Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda dai kuka ji labarin cewa Airtel tana so ta yi Wi-Fi zone. Airtel tana so ta amshe ma 'yan Niger wannan daman da suka samu don su riƙa yin Wi-Fi zone, and Airtel yanzu tana so ta fara sayar da Starlink ta hanyarta. Nan muke tambayan menene raddin hukumar mu ta Niger kenan, menene raddin ARCEP, NC, Minister ta Telecommunication, Minister kinmu ta Economy, tunda ba zai taɓa yiwa ba a ce Airtel har ta yi bikin fara commercialization kin sai da Starlink ba tare da hukuma ta sani ba. Sai mu tambayi kenan, ta ne hukumar Niger a nan kuma har da Prime Minister Ali Lamine Zeine, tunda shine ministan namu na economy, ta ya ne suke tunani dan kawai su riƙa ba manyan kamfani daman cimma ɗan Niger zarafi, amshe ma ɗan Niger dama? Ban san in zan mu iya gane girman wannan zaluncin ba wanda ake so yanzu a sashi a cikin hannun Airtel tare da haɗin kan hukuma tamu ta Niger. A maganan da muke yanzu nan, akwai 'yan Niger wanda da dala 20, da dala 20 kaɗai in sun sa a Wi-Fi zone suna iya yin internet kinsu. Hanya ce wanda ɗan Niger yana wasu kasuwancin shi ya samu hanyar samun internet. Hanya ce wanda masu karatu, 'yan makaranta suna iya samun internet su riƙa shiga suna wasu research kinsu, suna ƙara sanin ilimi. Hanya ce wanda actor kinmu da artist kinmu da wasu influencer kinmu da suke cikin Niger sun samu suna hitowa daga cikin duhu na rashin internet, su yana yanzu suna ba Niger kinmu visibility. Hanya ce wanda ake ƙara gyara communication. Amma yanzu Niger ga nan hukuma tana neman ta rihe abun nan, tunda daga sun sa abun nan a hannun Airtel kenan cin mutuncin ne zai ci gaba da yi, wanda muna ƙara maimaitawa duka wannan operator kinmu na data a cikin Niger ba su taɓa hidda Niger ba. Hukumar mu ta kasa samun solution ne. Menene zai hana a sa abun nan a cikin wata compagnie nationale, sai a gyara abun, sai a riƙa ba 'yan ƙasa? Menene hukuma a kowane lokaci idan ɗan Niger ya tashi ya samu solution daga wata matsala, sai hukuma ta zo ta haɗa baki da wasu compagnie privée don a zo a ƙuntata ma ɗan Niger? Refondation muke shekara yau 2.5, mun kusa shekara ta uku muna bibiyan ku hukumar mu so da ƙafa. Duka abin da ake muna ƙoƙari don mu fahimtar da 'yan ƙasa, don a bibiyi hukuma, don a gyara 'yan ƙasa. Amma a wannan gaba ta telecommunication, hukuma ba ku yi ma 'yan ƙasa adalci ba, kuma 'yan ƙasa ba za mu yi shiru ba ku zo ku amshe mana haƙƙinmu da muke da na aiki da Starlink. Ko a hana Starlink ga kowa ko kuma a bar ma kowa, amma wai ba a ce ba za a ba Starlink Airtel ta yi commercializant ta don ta kashe ma 'yan kasuwa kasuwancinsu, don ta kashe ma 'yan ƙasa ɗan dala 20, dala 100 da suka samu a kashe musu don a ƙara komawa a ƙuntata mana. Niger, amma minister tamu ta economy, Prime Minister Ali Lamine Zeine kenan, da su ARCEP da su NC, kuna contre kin ɗan Niger ya ƙara ilimi ne ta hanyar technology, ko kuma wani irin tunani ne kuke? Haƙƙinmu ne na mu 'yan ƙasa mu tambaye ku wannan abun, tunda ku ma'aikatanmu ne na ƙasa, mu ne kuke yi ma aiki, da kuɗin ƙasanmu ce kuke da duka wannan amma privilege kin na tsaro, na wasu tahe-tahe, na wata kariya, da kuɗin ƙasanmu ne kuke yi. Ana ba ku duka wannan abu ne don ku yi ma 'yan ƙasa aiki, ba don ku riƙa aiki ba tare da secteur privé kuna cutan 'yan ƙasa. Ma'aikatan Nijar gaba ɗaya yana da kyau mu gane da wannan abun. Ku ma'aikata ne, ƙasa ce kuke yi ma aiki, 'yan ƙasa ne kuke yi ma aiki. Ba wai kun samu wannan muƙamin ba ne kawai don ku riƙa cutan 'yan ƙasa. Kuma haƙƙin ɗan Nijar ne, tunda ya yi wajibin shi na bibiyan ku, na kare ƙasan shi. Haƙƙin ɗan Nijar ne ku yi ma ɗan ƙasa aiki. Idan akwai wani abu da yake ɗarme ma 'yan ƙasa kai, ba a san me yake faruwa ba, haƙƙin ɗan Nijar ne hukuma ta hito ta yi mishi bayani. Wannan kaman a Hausance dole ne ku yi abun nan, tunda aikin ku ne kuma ku ne a bisa wannan post kin. Da kowane respect muke magana cewa da ake neman yanzu a sa wai kasuwancin Starlink a hannun Airtel kinan, 'yan Nijar ba zan mu yi shiru a bisa wannan zaluncin ba, tunda mun sani daga baya ARCEP yanzu za ta hiddo da wata doka mai zahi, a zo a ce duka wanda aka ga ya kafa antenne kin Starlink za a kama shi, za a ci taron shi, barazana ta zalunci da za a zo a yi ma mutane. Ba zan mu yi wannan shirin ba.